Da murmushi. "Baby, kullum ƙara kyau da girma kike yi." Ta ce, "Ko dai tsawo?" Ya ce, "Kin san cewa tsawonki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son ki?" Ta rufe fuska da dogayen tafukan hannunta. Sannan ta ce, "Wai da gaske kana so na?" Ya ce, "Sosai ma, kada ki ga yadda na ƙosa ku yi hutu wannan karon. Domin na san yanzu kin san abin da ake yi a samu ciki ko?" Cikin cinya ta saka kanta. Sannan ta ce, "Ni ban sani ba fa." Ya ce, "To ai koya miki zan yi, kina so?" Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Amma da ai kin ce in nuna miki, kenan kin bincika kamar yadda na ce." Kafin ta yi magana wayar shi ta soma ruri. Yana cirowa ya ga Hadiza ce. Bayan sun gaisa take cewa wai ƙawayenta za su zo amsar kuɗi gurin shi, za su zo ko gurin abokanayen shi. Ya ce mata ba ko ɗaya. Su gaya mata ko nawa ne sai ta yi mishi waya za ya aiko a kawo mata. Ta ce shi kenan. Ya dubi Aisha wadda zuciyarta ke son sanin wace ce Hadiza. Ya ce, "Baby, dama na zo ne da magana, sai kuma na manta, kin san cewa in ina kusa da ke ina manta komai da komai ne." Ta yi 'yar dariya tare da cewa, "Wace magana ce?" Ya ce, "Baby, mata aka bani." Ta kafa mishi idanu, ko ƙiftawa. Sannan ta ce, "Ban gane ba." Sai kuma ya samu kanshi da ɗari-ɗarin gaya mata. Sai dai dole ne ma ya daure ya sanar da ita, saboda an ce magana zarar bunu, kuma ya riga ya furta. Ya ce, "Kin san Baba Alhaji Sunusi?" Ta girgiza kai, "Ni ban san shi ba." Ya ce, "Kin san Hadiza?" Haushi ya ma hana ta magana. Kallon shi kawai take yi. Ya ce, "Ita ce aka bani, 'yar wan babanmu ce, yau saura kwana 6 bikin." Idanu Aisha ta zaro, saura kwana 6? Ta taɓa baki. Sannan ta miƙe tsaye tare da cewa, "Allah ya ba da zaman lafiya." Ta nufi cikin makaranta. Sam bai zaci haka daga gare ta ba. Ita ko gani ba ta yi. Ta isa ɗakin su, kan gado ta kwanta. Ga mamakin ta sai kurum ta ji hawaye suna kwaranya a kan kumatunta. Wato ita uncle za a yi wa haka? Wai an ba shi mata kenan ita ba son ta yake ba? Dama bai wani damu da ita ba? Shi kenan. Yanzu za ya daina gaya mata kalamai masu daɗi. Haba, ita ta sani in da baya son ta ai ba zai kasa kula ta ba. Bai taɓa neman ta ba, haba ya ci a ce tuntuni ma ta gano wannan matsalar. Amma ba komai, ya je ya yi ta yin auren. Umman ta ce, in ba na gyara mishi shimfiɗa sai ya ƙara aure. Duk hutu sai ta gyara mishi ɗaki, amma hakan bai sa ya so ta ba. Tana cikin wannan halin su Samira suka shigo. Cikin sauri suka isa gurinta, nan suka shiga tambayar ta abin da ya same ta. Sun ruɗe ƙwarai domin ba su taɓa ganin Aisha Musti cikin wannan halin ba. Samira ta ce, "Aisha Musti, mai ya same ki ne? Don Allah tashi mu ji." Jin lallashin da suke mata ya saka ta kukan sosai. Bata iya cewa komai ba sai da ta yi mai isar ta sannan ta share hawayenta. Samira ta ce, "Mai ya same ki? Wane ne ya ɓata miki rai?" Ta ce, "Uncle ɗina ne." Amina ta ce, "Me ya yi miki?" Suka haɗa baki gurin cewa, "Uncle ɗin da yake matuƙar ji da ke?" Ta ce, "Wai fa aure zai yi." Dariya ta kama su, "Don zai yi aure ke ba abin murnar ki ba ne?" Ta yi shiru, ita ta manta ma da ba san cewa uncle mijinta ne ba. Don haka sai ta ce, "Ai ba za ku gane ba ne, duk yadda muke da uncle wai a ce sai yau zai ga yin bikin shi. Saura kwana 6 bayan duk sati sai ya zo. Ni kun ji damuwata." Suka ce, "Ki mishi uzuri. Kika sani ko abin ne ya zo mishi ba cikin shiri ba?" Ta ce, "Uhum." Daga nan bata sake cewa ƙala ba. Domin ta gane ba za su fahimce ta ba. Tun daga ranar ba ta da sukuni. Duk bayan awa ɗaya sai ta lissafa sauran kwanakin da suka rage na bikin uncle ɗin nata. Su ko su Samira mita suke mata kan cewa ta yi wa uncle ɗinta afuwa tare da ba shi uzuri. Ita ko Amina cewa take ina ma ba lokacin makaranta ba ne su zo mata biki har ma su ga antin tata, wato amaryar uncle ɗin nata. A cewarsu ta yi dacen miji. Aisha kan ja tsaki tare da cewa Allah ya sutura ta zama antinta. Su kuma su ce dole ne tunda tana auren uncle ɗinta. Aisha kan yi tsaki ta yi shiru kurum. Shi ma uncle nashi gefen yana cikin damuwa, wato damuwar baby ita ce ta ɗaga hankalin shi. In ya tuna yadda ta wuce yana kiranta "Baby, baby," tamkar bata ji shi ba haka ta yi. Dama baby tana fushi, ita ma kishi kenan gare ta. To me yasa ba ta kishi da Jummai sam? A koda yaushe tunanin Aisha ke ran shi, tamkar ya ce ya fasa auren yake ji. Cikin haka aka shiga bikin. Abba ya shigo Katsina ana gobe ɗaurin aure. Kaji daren da ya hana mutum huɗu bacci.
Aisha kwana ta yi sallah tare da addu'o'i, ta fi mai da hankali ne ga roƙon Allah ya rage mata kishi cikin zuciyarta. Jummai kuwa kwana ta yi neman mafita inda ta farka da mummunan ciwon kai. Hadiza kuwa ta kwana da farin cikin samun mijin nuna wa sa'a ga kuɗi ga kwarjini. Sai kuwa Uncle tunanin Baby ne ya hana shi bacci. Ya ƙosa gari ya waye sati ya je ɗin school ɗin shi da Abbanta. Aisha ta farka damuwar ta ɗan yi sauƙi. Ta yi tunanin gara ta rungumi ƙaddara tun da auren babu fashi. Sai dai matsalar ta ɗaya. Dama Uncle baya son ta? Takan ba kanta amsa da cewa i, tun da ga shi ya yi wata a madadinta. Tana son samun natsuwa ba don komai ba sai don jarabawar da ke tunkaro su nan da satin da za su shiga. Ta sani ƙarƙari nan da sati 3 za su yi hutu. Maimakon Uncle ya bari sai sun yi hutu ya yi auren sai kuma ta yi tsaki. Ta ce ita dai tana son cire batun auren nan na Uncle daga zuciyarta. An ɗaura auren Uncle da Hadiza da misalin ƙarfe 1:30 na ranar Asabar. Bayan an tashi daga sallah. Ko jiran walimar abokan da nashi suka shirya bai yi ba, ya ja Abba da cewa su zo su je gurin Baby a makaranta. Abba ya ce a'a ka bar ta kawai, ni yanzu zan ɗauki hanyar garinmu. Uncle ya ce friend dole mu je ka ganta, za ta ji daɗi. Saboda wancan hutun nan na kai ta gida. Abba ya ce shi kenan mu je. Suna kan hanya Nafisa ta kira shi tana cewa brother, tun jiya nake son ganin ka. Ya ce ga mu nan za mu je gurin mutuniyarki ne makaranta. Nafisa ta ce ku gaishe ta sai ka dawo za mu haɗu. Shi ma yana son ganin ta tun bayan bikinta bai ganta ba. Sanda suka iso makarantar lokacin tana kwance. Tun safiyar yau gabanta ke mugun faɗuwa musamman in ta tuna sauran 'yan awanni a ɗaura auren uncle ɗinta. Lokacin da take zaton cewa lokacin ne ake ɗaurin auren, sai ta samu kanta da kasa ko da zama ne, saboda faɗuwar gaba. Tabbas, dole ne a ce an zo yi wa duk matar da mijinta zai ƙara aure dannar ƙirji. Dama haka ake ji? Kafin ta ba kanta amsa sai ga sallamar Momi ɗin da ke kula da gefensu. Ta ce, 'yar gidan Uncle ki zo in ji shi. Wani sabon takaicin ta ji ya rufe ta. Ta ce, Momi ki ce mishi ba na jin daɗi ba zan iya fitowa ba. Momi ta ce, da kin daure kin ɗan lallaɓa Aisha. Ta ce, ki dai gaya mishi. Momi ta tafi tana cewa za ki sa hankalin uncle ɗinki ya tashi kenan. Da yake kusan yawancin malamai zuwa ɗaliban makarantar sun san shi a duk lokacin da makarantar take buƙatar wani abu, da zarar ya samu labari zai ba da. Haka nan tun da Aisha ta shiga wannan makarantar bai taɓa biyan school ɗinta ita kaɗai ba, sai ya haɗa duk ajin ya biya. Shi ya sa Aisha Musti ta yi suna cikin makarantar ga ƙoƙari. Lokacin da Momi ta je musu da batun Aisha ba ta jin daɗi, sai hankalinsu ya tashi. Uncle ya ce, sosai ne, mai ya same ta? Momi ta ce da ɗan sauƙi. Abbanta ya ce ki ce ta ɗan lallaɓo Abbanta ne. Ko da Momi ta shaida mata saƙon da sauri ta tashi zaune tana cewa su biyu ne? Momi ta ce i. Aisha ta zura hijabi suka tafi. Abbanta yana zaune shi ko Uncle yana tsaye ya kasa zama. Ta shigo da sallama suka amsa. Uncle ya nufo gurinta yana cewa baby me ke faruwa da ke ne? Bata ko kalle shi ba ta nufi Abba. Tana cewa Abba na yaushe ka zo? Ya ce jiya na zo, yanzun nan ko ina kan hanya ne, dama na zo ɗaurin auren friend ne. Take ta canza fuska tare da canza magana ta ce yaya Umma fa? Ya ce da tare za mu zo sai kuma su Ja'afar ba su jin daɗin jikinsu. A ranta ta ce lallai Umma, wato da auren Uncle za ta zo. Ta ɗan taɓa baki sannan ta rusuna ta gaishe su. Suka amsa. Uncle ya sake tambayar ta mai ya same ta. Ta ce mura ce kuma ta samu sauƙi. Wayar shi ta yi ringing ya ɗan fita don amsawa. Ai nan take zuciyar Aisha ta yanke mata hukuncin cewa amaryar tashi ce ta kira shi. Don haka sai ranta ya kuma ɓaci. Abbanta ya kula, don haka ya ce Aisha ki fa kwantar da hankalinki, ki kuma zauna lafiya da mai gidanki. Kada ki yi kishi irin na jahilan mata. Ki yi kishi irin na matan Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na san kina da labarin yadda suka yi nasu kishin, kin ji ko? Ta ce to Abba. Uncle ya dawo ciki. Abba ya miƙe yana cewa to ni zan yi harama fa. Ya fita Uncle ya dube ta. Baby na miki laifi ko? Ta girgiza kai ni ban ce ba. Ya ce amma kin nuna baby, kin ko san halin da kika bar ni a ciki? Ina kiran ki kika yi banza da ni? Ta dube shi, sannan ta sunkuyar da kai cikin zuciyarta ta ce, kai ma ka san ko halin da ka saka ni? Amma a fili sai ta ce to yi haƙuri. Tausayinta ya ji ya ce ki yi haƙuri ke ma baby, ban san cewa abin zai ɓata miki ranki ba. Da ko da aka matsanta min auren nan da ban amince ba.
Ta kalli fuskar shi, nata ganin yana mata daɗin baki ne don ya lallashe ta. Amma sai ta ce, saboda ni za ka ƙi koyi da Manzon Rahama? Idanuwan shi suna kallon nata ya girgiza kai, sannan ya ce, shi kenan, na gode. Amma babu fara'a? Ta yi ajiyar zuciya tare da lumshe idanu. Sai nan ta girgiza kai tare da cewa, kada ka damu, za ka samu wani lokacin. Ya fito tana biye da shi, sai yana tuhumar kanshi, ko dai ya cutar da ita ne. Ita kuma zuciyarta da ba za ta iya dariya ba, don haka ba ta jin cewa za ta iya yin wata fara'a. Ta leƙa Abbanta a mazaunin kusa da direba. Ta ce, ka gaida su Umma da su Ja'afar. Insha Allahu wannan hutun zan zo. Ya ce, to shi kenan, sai mun gan ki. Ta kalli gefen Uncle ta ɗaga mishi 'yan yatsunta guda uku alamar bye bye. Ɗan murmushi kurum ya yi, sannan ya furta da leɓen shi a hankali, wai 'yan rigima. Abba yana kallon su amma ya yi tamkar bai san suna yi ba. Uncle ya ja mota suka tafi, cike da takaici ta juya. Yanzu waton Abba saboda shi ma ba wani son ta yake yi ba, ya fi son Uncle shi ne har da zuwa don za a yi mata kishiya. Ya sani Umma ba za ta zo ba ko da lafiyar Ja'afar ƙalau tunda ciwon 'ya mace ai na 'ya mace ne. Aisha kenan. Hajiya Jummai kuwa duk da ƙoƙarin da ta yi don ta danne amma hakan ya faskara. Duk wanda ya kalle ta ya san tana da matsala, wai don ma ƙawayenta sun saka ta a tsakiya suna tausar ta. Mamakinta shi ne dama akwai ranar da za ta zo har ta kasa maganin kishiya da kuɗinta da komai. Ashe lokaci yana zuwa da za ta zauna da kishiyoyi biyu? Su kwana su tashi a gadon mijinta? Lallai duniya mai juyi. Ta yi tsibbin, ta yi tsafin, ta ci nasarori, shin me yake shirin faruwa da ita ne? Waɗannan tunane-tunanen su ne suke saka ta yin jigum, suke hana ta bacci, kuma suke barazanar saukar mata da ciwon zuciya. Domin ba ta shirya ma zuwan wannan rana ba, sai dai tana da burin ɗaukar kowane irin mataki. Bari dai taro ya watse, manyan mata kenan. Bayan shagali amarya ta tare a gidanta ko in ce ɗakinta wanda ke nan cikin falon gidan Alhaji Sadiq. Da ɗakin na baƙi ne, amma yanzu an gyara na ma baƙi wani. Amarya ta ci gayunta ga tanadi kala-kala da aka yi don burge ango. Ta ɓangaren jiki an sha na sha an cusa na cusawa banda na su kalolin asiran wanda Hajiya Lanti Duniya ta shirya mata, wato mahaifiyarta Hajiya Lanti Lashe Moni. Tun 9 angon yana gida amma ko a ranshi baya da ra'ayin zuwa gurin amaryar tashi. Flashin ɗin da ta gallabe shi da shi ne ya saka shi kiran wayarta yana tambayar ta ko lafiya. Ta ce ta ga bata gan shi ba ne. Ya ce mata shi tuni yana gida, sannan ya kashe. Ita ko bayan feshe jikinta da ta yi da turaruka sai ta nufi ɗakin angon cikin wata shegiyar rigar barci. Hajiya Jummai tana leƙenta ta windo har ta shige. Nan ta zube kan gado tana son ko da kuka kai ko hawaye ne ya ɗan fito ta samu rahama, amma abin ya faskara. Ita ko amarya ta samu ango yana shafa'i da wuturi. Komawa ta yi ta ɗauko hijabi. Bayan ya idar sannan ya ce ta zo su yi sallah irin ta ma'aurata, ango da amarya ranar daren amarci. Duk da da farko ya yi fargabar kada ta mutu, don yana ɗaya daga cikin abin da ya hana shi kusantar Aisha kenan har yanzu. Cikin satin shi da zai yi a ɗakin amaryar ya sha shagali, har ma ya ji tamkar kada ya bar ɗakin nata. Hadiza ko gaban waye tana nuna rashin kunyarta matsawar mai gidan yana kusa da ita. Shi ko namiji dama ɗan son a ririta shi ne. Don haka sai yake jin shi tamkar yanzu ne ya yi auren fari. Duk yadda Hajiya Jummai ta ɗauki abin da sauƙi sai ta samu ya wuce tunaninta. Don haka sai ta kuma bazama neman wata sa'ar. Aisha ko tana makaranta daren amarcin su Uncle. Haka ta kwana raya halin da suke ciki a zuciyarta. Wani satin da ya zagayo Uncle ya zo gurinta. Ta isa gurin shi fuskarta a tsare cikin girmamawa. Kamar koyaushe ta gaishe shi. Ya amsa yana mai kallonta. Ganinta ya yi ta rame mishi. Ya ce, "Baby, don Allah ki cire komai cikin zuciyarki. A gurina har yau ban ga 'yar da ta shiga raina ba tamkar ki." Ta dube shi da son ta fahimci gaskiyar maganar shi. Sai ta ga ya yi mata kyau, fuskar shi har wani ƙyallin goshi yake yi. Daga ka gan shi ka ga sabon ango. Zuciyarta ta yi wani iri, lallai Uncle yana shanawa. Shi ne yanzu zai mata daɗin baki. Ta sunkuyar da kai, ya ce, ina son zan yi tafiya jibi ranar Monday kenan. To, zan je wata ƙasa, saboda wani kasuwanci da za mu bunƙasa a can. Ina zaton zan kai sati 2 ko in wuce. Ta ce, Allah ya taimaka, ya kuma ba da sa'a a kan abin da aka je nema. Ya ce, na gode da addu'arki. Shiru na ɗan lokaci Hadiza ta kira shi, da ya ɗaga wayar sai ya ce, yaya ne?
Cikin shagwaɓa take cewa, "My love, kana ina ne?" Ya ce, "Ina makarantar su baby ne, mene ne?" Kishi ta ji ya cika zuciyarta, ballantana in ya ce baby. Komai baby, ita ta ma ƙosa ta ga wai ya wannan bebin take ne. Aisha dai tana jin shi ya ce, "Kin yi shiru na ce mene ne?" Ta ce, "Missing ɗinka na yi dama." Ya ce, "Ok, ina zuwa kin ji." Aisha tamkar ta miƙe domin ta gane da amarya yake hira. Ta dai daure. Yana gama wayar ta miƙe ta ce, "Sai ka dawo kenan? Lokacin yin kitsonmu ya yi." Ya riƙo hannunta, irin sallamar da za mu yi kenan? Ji ta tamkar ta fizge hannunta ya ci gaba. "Baby, zan tafi, ina kewarki, zan so a ce tare muka tafi." Cikin gatse ta ce, "To ba ga amarya ba?" Sai bai fahimci gatse ta yi mishi ba ya ce, "Kin amince in tafi da ita?" Haushi ya kama Aisha ta ce, "Yarda ta kake nema ni kuma awa?" Ya ce, "Ni fa duk abin da zai maido min da walwalarki shi nake son yi." A zuciyarta ta ce, "Ka ce dai kana son abin da zai baƙanta min rai." Ya ce, "Kin ji me na ce? Idan na miki za ki huce?" Ta ce, "Wai to ni ce maka aka yi ina fushi?" Ya ce, "Amma ai da ba haka kike ba." Ta ce, "To yanayin rayuwa ne ya zo da haka. Don haka mu duka sai mu ɗauki haƙuri da juna." Ya saki hannunta tare da cewa shi kenan. Ni zan wuce baby, sai na kira waya. Ta raka shi kamar yadda ta saba suka yi sallama a gun mota. Aisha ta koma ciki zuciyarta da damuwa. Nata ganin Uncle ya samu wacce ta bi ta yanzu za a daina damuwa da ita. Shi ko ya tafi ne cike da kewarta tare da son ganin ta dawo tamkar da. Ran da Jummai za ta fita daga girki Alhajin ya sanar da ita cewa yana son tafiya da Hadiza tafiyar nan da zai yi. Nan Hajiya Jummai ta shafa ma idanuwanta toka ta shiga masifar cewa ita ba ta yarda ba, don ya ga komai ya ce tana shiru shi ne zai zalunce ta. To ita fa ba ta amince da wannan zance ba. Shiru yayi yana kallon ta, ga mamakin ta sai ta ga ya miƙe tare da cewa tafiya da Hadiza babu fashi, saboda matan shi uku ba zai tafi shi kaɗai ba. Ta ce, "Dole sai da Hadiza?" Ya ce, "To gaya min da wadda zan tafi." Aisha tana makaranta. Ke kuma ina ne ba mu je da ke ba? In ba za ki manta ba, lokacin da aka ɗaura mana aure da ke ko sati ɗaya ba mu yi garin nan ba muka bazama duniya. Wata 6 muna yawon amarci. Cikin waɗannan wa ya samu haka? Aisha ko airport ta taɓa zuwa ne? Hajiya Jummai ta fito tana cewa, "Na barka da Allah." Da kallo ya bi ta, ita wannan wato rashin mutuncin da take yi wa wasu shine ya soma zuwa kaina. Ya kwafa, ko a jikin shi ya ɗauki amaryar shi suka fita. Harkokin shi suna tafiya yanda yake so, gefe kuma ga amaryar shi. Hadiza irin matan nan ne masu fi'ilin tsiya da kwarkwasa. Ga ta da son komai a ce ita ce a gaba, sannan tana da son ƙyale-ƙyale. A da Hadiza baƙa ce, amma yanzu fara ce tas, sai dai in ka kalli ƙafar za ka gane farin na mai ne. Tana da ƙiba kuma ba ta da tsawo, ga tumbi, gaskiya sun yi soyayya ko in ce suna soyewa. Tana matuƙar son Alhaji Sadiq. Ta fi son a ce daga ita sai shi, ba ta son ganin kowace mace a kusa da shi. Shi ya sa take jin haushin wannan shegiyar baby ɗin da bakin shi ke yawan kira. Don ta kula yadda yake yawan cewa baby ko Jummai baya kira haka. Tana burin maye gurbin baby ɗin nan. Tun saura kwana 4 a yi wa su Aishatu hutu, makarantar kamar yadda ta saba ta samu tura ma dukkan iyayen ɗaliban nasu text cewa rana kaza ne za a yi hutu. Lokacin da saƙon ya isa ga wayar Uncle ba layin ba ne cikin wayar shi tunda baya ƙasar ma. Kan wayar da layin ke ciki ma ba da ita ya tafi ba, don haka bai samu saƙon ba ballantana ya ce a je a ɗauke ta. Ƙa'idar makarantar ba sa ba da ɗalibai sai dai in iyayensu ne ko waɗanda suka ɗauki nauyinsu. Sam Uncle bai san takamaimai ranar hutun ba, don haka ko da ranar hutun ta zo Aisha ba ta ga an zo ɗaukar ta ba. A ƙarshe bayan kowa ya watse nan shugaban makarantar suka shiga neman shi a cikin waya. Aisha ta ce musu ya yi tafiya baya ma ƙasar gabaki ɗaya. Don haka sai suka ba da ta gidan wata malama da ke nan cikin makarantar. Wannan lamarin ya ƙara sa Aisha yarda da cewa yanzu Uncle ya daina yi da ita, ya daina son ta. Inda da ne ba yanda za a yi ya share ta. Yanzu ya samu wadda ta fi ta, sanadin wannan ya sa Aisha zama miskila. Gidan Malama Salamatu gida ne mai tsari da tarbiyyar Islama. Tana da yara 'yan biyu sa'annin Aisha, suna son Aisha, sai dai ta kasa sakewa da su. Ba ta cika magana ba, sai dai sun kula tana da yawan ibada. Malama Salamatu ma ta yaba da Aisha. Ranar da ta cika kwana 2 ne ya ga saƙonta cikin intanet ɗin shi. Lokacin yana zaune yana duba saƙonni. Hadiza kuma an dage ana ta danƙara uwar kwalliya. Faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin da ya yi shi ne ya saka ta juyowa ta dube shi.
Nan ya ɗauko wayar shi ya shiga neman layin Hajiya Jummai. Hajiya Jummai ta ɗauka, lokacin ma tana gidan Kari. Ya ce, "Jummai, an ɗauko Baby daga makaranta ne?" Ta taɓa baki sannan ta ce, "Wace ce haka?" Cikin sauri ya ce, "Aisha fa." Ta ce, "Sallahu ka bari cewa a ɗauko ta?" Sannan ta kashe wayarta. Ta tsani wannan Aishar, ballantana in yana faɗin Baby ɗin nan. Ta ce, "Ɗan rainin wayo." Kari ta ce, "Hala mutumin naki ne." Ta ce, "Shi ne mana, kin ji shi ne a firgice wai an ɗauko Aisha daga makaranta." Karima ta ce, "Na kula duk da ya yi auren nan hankalin shi ya fi tafiya ga wannan Aishar." Jummai ta ce, "Shi ya sa na tsane ta, har na fi jin kishinta a kan Hadiza. Duk da na san Hadiza da uwarta Lanti ba ƙyalle na ba ne." Kari ta ce, "Ai dole ne ki fi jin kishin Aisha, tunda wanda ake kishin domin sa ya fi son ta." Ta ci gaba da cewa, "Ko me ya gani a jikinta? Yarinya ba ƙugu ba, sharaɓa babu nonon kirki. Ko da yake kin san 'yan ƙauyen nan fa suna da mugayen malamai, sai a mallake maki miji a kan ₦100 ko 200." Tsaki Jummai ta ja. "Ai ba a kwana a gado kullum, kuma ni ma na san ba don sun min asiri ba, da duk abin da na yi kada ya ci ba, wane su? Shi ya sa yanzu nake son in an gama aikin nan, ba makamin nan ya ce zai karya asirin da suka yi mini ba. Yana karyawa zan ɓalla tsiya ni ma duk in ga bayansu. Don duk sai na kashe su, ni kishiya in ba a lahira na aika ta ba ko mai na yi mata ban huce kwanciyar da ta yi na gadon mijina ta ɗanɗani kalar soyayyar shi ba. Ta sha min zumar da ba kowane namiji ne ya iya ba da ita ba." Kari ta yi dariya tare da cewa, "Shegiya mutuniyata. In na tuna baya ba ki da kyau, amma tun da na ga Alhajinki ya riƙe ki daga wasu mazan na san ba ki da sauƙi." Jummai ta ce, "Ai wallahi duk mazan da aka yi harka a can da ba su san komai ba, ke dai bari kawai." Suka tafa tare da sakin dariya. Shi ko Uncle tsaye ya miƙe riƙe da waya yana jan tsaki. Layin Jabir ya nema. Bayan ya ɗauka ya ce, "Jabiru, don Allah maza-maza gobe da asubahi ka nufi makarantar su Baby, sun yi hutu ba a ɗauko ta ba." Jabir ya ce, "Ko a je yanzun ne?" Uncle ya ce, "A'a, ba na son tafiyar dare. Kai dai don Allah ka yi sammako." Sannan ya kashe wayar. Ya dubi Hadiza wacce ta cika ta yi dam sakamakon yadda yake kiran Baby. Ta ce, "To ita bata san hanya ba ne da ba za ta koma gida ba?" Ya dube ta cike da jin haushin abin da Jummai ta mishi, sannan ya ja tsaki ya fita, takaici ya rufe ta. Lallai za ta ɗauki mataki a kan Aisha. Daren dai Alhaji Sadiq sun yi kwanan doya da manja ne shi da amarya. Washegari Jabir yana idar da sallar asubahi ya ɗauki hanyar makarantar su Aisha. Mai gadin ya yi wa bayani tare kuma da neman taimakon shi kan cewa gurin wa zai je yanzu. Mai gadin ya ce, "Gaskiya gara ka koma in dai ba sunanka aka saka ba kan cewa kai ne za ka rinƙa zuwa ɗaukar ta ba, don ba za su ba ka ba." Lokacin da Jabiru ya kira mai gidan shi ya shaida mishi yadda suka yi da mai gida, shiru ya yi, lokacin yana shirin zuwa mitin ne, ya ce, "Jabiru, ka koma gida, ni ma zan taho yau insha Allahu. In na ɗauko ta na dawo." Furucin ya firgita Hadiza. Saboda ɗauko ta daga makaranta za su koma gida? Ta hura hanci gami da girgiza kai, dole ma ta san me wannan yarinyar take taƙama da shi. Ƙarfe 8 na dare suka sako ƙafa cikin gidan. Banda wayar shi da yake son ɗauka da ke cikin gidan ba da ba za ya shiga gidan ba. Ko ta kan Hadiza bai bi ba, ya bar ta da 'yan aikin suna taya ta ɗibar kaya, ya yi cikin gidan. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa ya ɗauko wayar da namba ɗin PC ɗin su Aisha ke ciki. Matsalar babu caji. Batir ɗinta ta hannun shi ya cire ya saka SIM ɗin, ya fito ya leƙa gurin Jummai, kamar yadda ya zata ba ta nan. Sai su Subi ya nufi waje. Yana fita su Hadiza na shigowa ya ce mata sai ya dawo. Bata amsa shi ba, dama bai jira amsar ta ba ya tafi abin shi. Jabir ke jan motar har suka iso, ya kira PC a waya inda ya tabbatar mishi cewa tana nan gidan wata malama nan cikin makarantar. Yanzu zai yi wa malamar waya. Ya ƙara da cewa baya gari ne da ya zo, amma su shiga malamar za ta fito. Har ƙofar gidan Malama Salamatu wani malami ya kai su, sannan ya yi musu sallama a gidan. Lokacin Aisha har sun kwanta ba ta yi bacci ba, amma ta yi shiru cikin tunanin Uncle da abin da ya yi mata. Sai ta ji ƙwanƙwasa ƙofa gami da sallama, ta amsa. Sannan ta tashi ta buɗe. Malama ta ce, "An zo ɗaukar ki Aisha, kunna wuta." Aisha ta kunna wuta tare da cewa, "Da wannan daren Momi?" Haka ta ji 'yan biyu suna kiranta, don haka ɗan zamanta a gidan ita ma take mata. Duk abin da ta ga yaran suna yi ta ce i. "Fito da jakarki." Ta koma ta kinkimo jakar, Momi ta amsa tare da cewa, "Ɗauko ɗayar." Aisha ta ce, "Ga shi su Hassana suna barci, ba mu yi sallama ba." Ta ce, "Ba komai, zan sanar da su, in hutu ya ƙare kika dawo ina fata za ki zo." Ta ce, "Insha Allah." Har mota ta raka ta.
Sun gaisa da Uncle, ya yi mata godiya sosai sannan ya yi mata alkhairi kamar yadda ya saba babu ƙirgawa. Aisha dai ta shige bayan mota ta yi shiru, sam ba ta son komawa gidan. Rayuwar kwana 3 a gidan Malama Salamatu ta yi mata daɗi. Jabir na jan mota suna zaune a baya, ƙala dai bata ce mishi ba tun da ya shigo motar. Suka ɗau hanya, kasa jurewa ya lalubo hannunta ya saƙale yatsun shi a cikin nata. Bata hana shi ba, sai dai bata kalle shi ba. Yanayin salon da yake yi gurin murza hannun nata kansa ta ji wani irin yanayi. Saitin kunnenta ya rusuna ya raɗa mata cewa, "Ki yi haƙuri baby, na yi laifi." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Na me?" Ya ce, "Na manta da na tafi na barki." Ta girgiza kai tare da ɗaga kafaɗu, "Ai ba komai." Rashin sakin fuskarta shi ne ya hana shi yi mata hira. Shiru har suka shiga harabar gidan, sai dai hannun shi yana cikin nata. Jabir yana tsayawa ya fito ya buɗe wa mai gida ƙofa. Uncle ya ce, "Kai mata kayan ciki Jabiru." Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya jawo hannunta. "Tsaya mana baby," ta koma ta zauna. Ya fuskance ta sosai. "Baby ki yi haƙuri." Ta ce, "Me kai min ne uncle wai shin?" Ya zuba mata idanu. "Kina nufin ban miki komai ba?" Ta girgiza kai tare da cewa a'a. Ya ce, "To in haka ne meye kika canza min? Ke da kike min ba kamar da ba, na shiga wani hali baby. Hakan yana soya raina fa." Sai a nan ta dube shi, zuciyarta na gaya mata cewa da gaske ne zancen da yake miki, da bai manta da ke har na tsawon kwana 3 ba, duk da an mishi text, amma a fili sai ta ce, "Ka yi haƙuri to. Yanayin rayuwa ne, ka san yakan canza, wata rana ƙila zan daina." Ya sake yin ƙasa da murya tare da cewa, "Haba baby, wata rana fa kika ce." Ta ɗaga kai, ya ce, "Kenan ni da farin ciki sai wata rana kenan?" Ta ce, "Uncle, ai kai ba za ka zama cikin baƙin ciki ba saboda kana da amarya. In ba ka ga fara'ata ba ai za ka ga tata." Ga mamakinta sai ta ji ya ce, "Haka ne. Amma sai dai ni na fi son ganin taki ɗin." Ta yi shiru, ya ce, "Kin ji me na ce?" Ta dube shi, duk da a duhu ne amma tana iya ganin annurin angwanci a fuskar shi. Kuma ga shi ya tabbatar mata cewa yana ganin fara'ar amarya. Ƙila da amarya ce za ta ɗaura fuska da sai ya fi haka ruɗewa. Ya ɗan matsa hannunta da ke cikin nashi. Ta yi firgigit ta kalli gurin da yake. Ya ce, "Na sani kina tunanin abin da na yi miki ne ko?" Ya ci gaba da, "Sam ban zaci yin auren nan nawa zai ɓata ranki ba. Da ban yi ba." Ba ta san sanda ta ce uhum ba, saboda ta san labari uncle yake yi. Wai ka ce ba ka san ran mace zai ɓaci ba, za ka yi mata kishiya. Amma ka ce ba ka san yin hakan zai ɓata ranta ba, wannan ma hira ne. Shi kam da ya fuskanci ba za ta lallasu ba sai ya ce, "Shi kenan, mu shiga ciki." Addu'a ce a bakinta har ta buɗe ɗakinta ta shiga. Da wanke toilet ta soma, sannan ta kakkaɓe gadonta ta kulle ƙofarta ta kwanta. Cikin bacci take jin ƙwanƙwasa ƙofa, ta kalli agogo 12. A ranta ta ce, "To wane ne?" Mai da kai ta yi ta ci gaba da baccinta don ba ta zaci uncle ba ne. Tunda ba ya kwana ɗakinta, ko ma ya kwanan ba ya kula ta. Washegari da aiki ta tashi, ta yi sallar asubahi, ci gaba ta yi da aikace-aikacenta. Ta share ko'ina ta goge ta kunna turarukan wuta ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito tana yin filla-filla da kayanta. Nan ta dinga ɗago kayan da uncle ya yi mata lokacin yana ji da ita, ta cire su gefe. Sannan ta ciro zannuwa da lesuka tun na cikin akwatunanta ta zube su. Duk za ta ba da a ɗinka mata su ne. Yanzu tana son English wears, ga shi ba ta sa su ba. Duk sun mata kaɗan. Sai wani tirikwata ne da T-shirt ɗin shi ta saka. Ta cire saura ta zuba su cikin wata leda da niyyar za ta ba Mima 'yar gidan Anty Sadiya. Wanda za ta ɗinka ɗin ma Anty Nafisa za ta yi ma waya ta ba da a ɗinko mata. Tunda ba ta san inda za ta kai ɗinkunan ba. Duk zamanta a gidan ba ta yi wani ɗinki ba, sai dai Uncle ya siyo mata kawai. Zama da su Samira ya sa ta iya zama gaban madubi. Duk da ba sa yi a makaranta, amma suna labarin muhimmancin yin kwalliya a gurin mace. Sukan ce mata mace doki ce sai da gayu. Sukan yi labarin cewa in sun yi aure za su rinƙa yin kwalliya ga mazan nasu. Amina kan ce in aurenta ya kusa, ƙananan kaya za ta shiga kasuwa ta jibgo. Aisha tana gaban madubi tana tuna hirarsu. Nan ko ta zage ta zabga kwalliya ta saka sarƙa fashion har da ta ƙafa da 'yan kunne, zobuna da warwaro. Da ta kalli kanta a madubi sai da ta furta, "Ni ce kuwa?" Ta gyara gashinta, tana cikin saka wayarta a caji ta ji ƙwanƙwasa ƙofa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.